Siyasa. Guguwar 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 siyasa.
Idanuwana sun kasa buɗewa don na kalli kyakkyawar macen da Allah ya bani a matsayin matan aure na.
Ba komai mijina, kar ka damu, kuma na maka alƙawari za ka same ni kamar yadda kake so.
Wannan shine yayanki Adamu. Ya zo nan garin ne saboda ke, wadda na hukunta za a ɗaura muku aure nan da sati ɗaya.
Kaka, ya kamata a ji ra'ayina kafin a yanke wannan hukuncin.
Kar in sake jin wannan maganar a bakinka. Na riga na yanke wannan hukunci.
Wallahi ba na son
Kuma dole ne ka riƙe wannan yarinya a matsayin matar.
Gaskiya ba na son wannan Ni fa sunan auren nan bakin aure kawai a wurina.
Impossible.
Zaman lafiyan ni da kai shine ka bi umarnin da Baba Alhaji ya
Ta yaya zan zauna da matan da ka san ba na son ta, ita ma ba ta so?
Ya zama maka dole ka amince da auren wannan.
Wallahi ba na son ta, kuma ita ma ba ta so na.
Ka kwanta ka huta, gobe kana matsayin ango ne.
Honey?
Adam ya yi aure? Ta yaya Adam zai mun haka? Bayan ina ƙoƙarin in mallaki Adam, ba zan iya rayuwa babu Adam ba, ba zan iya rabuwa da shi.
Kamar yadda kike jin cewa ba za ki iya rabuwa da Adam ba, haka ni ma ba zan iya rabuwa da matar da Adam ya aura ba. Na yi alwashin sai na same ta ko ta halin ƙaƙa.
Baki san ma'ajiyarsa ba ne?
Inna, me haka yake nufi? Yana nufin sata fa kenan.
Ai kayan mijinki naki ne.
Gaskiya ina ni ba zan iya wannan aika aika ba.
Kar ki kuskura ki zo kusa da ni, barin gaya.
Sai na yi rabba ki da gidan nan, ba ga gidan nan ke tankaho ba.
In har baki kama wannan kuɗin ba sai na tsine.
Mece ce kin banda kila ki karuwa me neman mazajen mutane a gari.
To ke ce karo ba ita ba.
Ni Adam Ciroma na saki matata Amina saki uku.
Idan na samu labari sabanin abin da nake zato, ba za ka ji daɗin zama da ni ba, kuma zan yi fushi da kai, fushi na har abada.
Ban taɓa tunanin za ka manta haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bakin aure.
Wallahi ka cutar da ni. Ban zata za ka min haka ba.
A'a, ranka ya daɗe. A'a, ai inda in ka tuna magana da na maka akan hanyar nan, na ce maka ranka ya daɗe da an yi titin nan da duk haka fa bai faru ba fa. Kaga yanzu gashi irin munin hanya, yanzu ga abin da muka kasance a keken hannu muke tafiya. Ko ba haka ba ranka ya daɗe? Ai ba laifi na ba ne ni.
Laifinka ne mana.
To shikenan ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, billahi lazi ko wallahi na so a ce lokacin da ka saka wannan fatarin matan na akan ka ga lokacin da za ka hau babur.
Kai, to ba gara ma sa wannan me yake da suna himar ɗin matan ba?
Eh, ƙwarai ma kuwa, tun da tsira da ranka ya fi.
To kai ba gara da na saka himar ɗin matan ba? Da ba haka ba kana tsammanin da ba kashe ni ba?
Kwarai ma kuwa.
Ai wannan abu ba ƙaramin taimako na yi ba.
Haka ne.
Wallahi tallahi kuwa.
Haka ne ranka ya daɗe.
Kai.
Haka ne.
To yanzu dai ka ga yanzu inda a ce ka yi parking ɗin motar mu a nan kusa kusa da yanzu haka da mu riga mun shiga mun tafi, amma ka ɗauki mota ka kashi can wani duniya ka je ka ajiye, tsabagen tsoro irin naka.
Eh. A'a, ranka ya daɗe, tsoro ibada ne, ba wai a'a na abin nan ba ne. Idan muka fita can, muka dan fita ta can, motar tana ta can, insha Allah za mu ɗauka sai mu tafi. Eh, insha Allah. In Allah ya yarda.
Ai wahala ka wahalar da ni gaba ɗaya.
A'a, ƙwarai ma kuwa, ai.
A ce honorable a cikin irin wannan wannan
Kwarai wannan mota dan ma mun yi sa'a ne.
Haba.
Abuja za mu je ai. Allah Abuja za mu je, Allah
Ba magana wani Allah ya kai dai Allah ya kai mu can kawai.
Allah Allah mai da A'a, kai haƙuri mana.
Wallahi zan canza ka. Ina koma zan canza. To shikenan.
Yawa ana neman wata bazaura mai.
Malam, yaro, Da Allah ya dan sauri ka fitar da mu. Kada wani azzaluman su cimma mu a nan wurin.
Ƙwarai ma kuwa.
Matsiyata. Ba su da mutunci wallahi tallahi kuwa.
Dai kai daɗe. Wai ni kan ranka daɗe.
Shimar ina yana ina ne kan?
Tuni ne da abun banza. Ina zan kai shi dama?
Bayan ya ce je kake na kamar.
Tuni ne da abun banza. Ah!
Ya excellency, honorable da shimar lare kenan.
Duk ba kai ka jawo ba?
A ranka daɗe.
Guguwar siyasa. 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 Guguwar siyasa.
Gambo, dan Allah duba min bayan nan nawa. Ba wani abu a wurin.
A ranka daɗe. Wallahi ranka daɗe ba zallan bugu ba ne. Ina ganin wannan keken shanu da muka hau abalanken nan ne. Keken shanu da muka hau zai iya kawo mana wannan jijjigan. Wallahi babu komai ranka daɗe.
Ai wallahi Gambo na faɗa maka.
Eh.
Da wani mara imani ya same ya ɗauki itace wallahi da ya zabga min nan nan kake gani. Wallahi da na zata bulldozer ne ta zo ta
La ilaha Wallahi kuɗin constituency ne na gari ka san dukan ɗan ƙauye.
kai jamin ɗina nan wurin.
To Allah ya ƙara sauƙi ranka ya daɗe.
Wayannan mutanen ba su da imani.
A'a ƙwarai ma kuwa.
Amma wallahi in dai na ci zaɓe sai na gasa masu aya a hannunsu.
Ai dama mun gasa tun da kaga kuɗin su suka da.
Guguwar siyasa. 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 Guguwar siyasa.
Labar sarki. Yawa, yawa, labar sarki.
Kakare ya dai? Na ganka ka taho wani afu jajen haka.
Na ina gama na ɗan je nan ƙauyen Mati. Na ɗan shiga sagagi na ɗan fito.
Eh.
Sai na ji ana cewa Honorable Lado cika tashi. Wai ya shigo ƙauyen.
Honorable Lado?
Eh, to kuma dai sun ɗan an ɗan yi a tare a tare. An biyo shi to amma na ji an ce ya tsere kuma na san bai da wani hanyar da zai wuce sai hanyar wannan gari ta ɓari. Shi yake to na ce bari dai in yi sauri in zo in gaya ma dai sai a san yacce ake ci.
Allah ya maka albarka.
Labar sarki.
Na rantse da Allah Honorable sai na nuna ma cewar ya daɗe yana mana ba daidai ba kuma sai ya gane cewa shayi ruwa ne. Ina dai ya shigo.
Dole nan dai zo bi.
To za a ɗauke shi a fita da shi kuwa, zo mu tafi.
Ah, Dauda, me nake gani a can wurin?
Ranka daɗe kamar fa 'yan kwanta-kwanta ne ba.
Wallahi tallahi waɗannan 'yan daba ɗin nan ne wallahi. Kuma wallahi ni na riga na san mutanen nan duk inda aka yi wallahi mu suke nema, musamman ma ni.
To ranka ya daɗe yanzu me ne mafita ne kam?
Tashi, tashi!
Ranka ya daɗe.
Ina Honorable yake?
Wallahi billahi lazi ban san yadda yake ba. Wallahi ban san yadda yake ba. Ranka ya daɗe. Allah ba ka yawan rai.
Bayan yanzun nan aka ce mana kun fito daga ƙauyen Tarazana. Kuma kana nuna min cewar ba tare da Honorable kuke ba.
Wallahi mun yi hannun riga da shi. Yayi gaban na yi yamma.
Kuma ranka ya daɗe ma akwai wani abun albishiri. Shi wannan rabur ya haɗa kuɗi ya tafi birni zai je siyo kayan masarufi, su manja, su sabulun wanka, su indomi, su cincin. Wanda za a siyo in Allah da aka yi wancan ƙauyen, kuma ƙauyen ku insha Allah za ku sha roma kayan roman mulkin demokuraɗiyya insha Allah. Eh, yana da wannan abun a ransa insha Allah.
Dakare, duba mana cikin motar nan. Dakare, ka same shi? Yale shi dawo. Bari in baka sako. Ka gaya wannan honorable ɗin. Ana mai kamata yau. Idan ya kuskura ya ce zai sake takowa wannan yankin namu, na rantse da Allah sai dai a ɗauki buzunsa, domin kuwa mu ba za mu yadda da wannan renin hankalin nasa ba. Ya yi wa wasu, amma ka sanar masa cewa wannan yanki na ne. Saƙo ya je kunnen honorable.
Wannan kamar ya jima.
Ku zo mu tafi.
Ai yanzu mafita kawai ina ga abu ɗaya ne da za a yi. Kai, kawai sai dai in shiga boot fa.
Allah.
Wallahi shine magana. Kawai in shiga boot, ka je wurin, ka je ka masu baki, ka masu baki, ka masu baki, ka shige.
To in sun kashe ni fa?
Ba abun da zai faru da kai. Kai shahada kawai, kai karanta kulhuwa ka je wurin.
To ba komai.
Ba wani abun da zai same ka.
To ba komai ranka daɗe. Da mu gwada.
Eh.
Da mu gwada.
Bari fitan shiga boot.
To ba komai.
Shine kawai abun da zamu yi.
Yawa ba komai.
Honorable, Honorable sai ka koma. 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 Honorable, Honorable sai ka koma. Honorable sai ka koma. Honorable sai ka koma. Honorable, Honorable sai ka koma. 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 Honorable sai ka koma.
Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma. Honorable. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma.
Honorable.
Honorable. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma. Honorable, sai ka koma.
Honorable. Haba honorable. A ce ka gudu ka bar ni a garin nan don Allah ranka ya daɗe.
Ai na zata kana cikin mota ai, shi yasa na zo kawai na ɗauki mota.
Kuma cikin mota ranka ya daɗe.
Wallahi na zata kana cikin mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ranka ya daɗe, tunda kai ta can ni ne ta can wajen. Na zo dan hau bishiya suka kore ni, shikenan muka rabu daga nan. Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi duk da dai na yi gudu, wallahi na zo in ga lokacin da ka saka shimar ɗin nan.
Ka daina magana himar, ka daina kawo magana wannan himar ɗin.
An barta.
Ba na son ka ɗauki magana himar ɗin nan ka je da shi birni.
An barta ranka ya daɗe.
Himar ɗin nan.
A'a, himar ka
Kar ka ɗauki magana himar nan ka je da shi birni. Duk abun da muka yi shi a ƙauyen nan ya riga ya shige a ƙauyen nan.
A'a, Ya ƙare ranka ya daɗe.
Ta, ba na so.
Na tuna ma za ka raba ma 'yan Islamiyya shimar. Ina ne ce to ina ga ko ka fara zaɓen kala ne.
Na ce ka tsire, na ce ka daina magana himar ɗin nan.
To yake da ranka.
Wallahi zan soke ka nan.
A kai haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Mu sauri mu koma birni. A ina Gambo?
Ranka ya daɗe gani.
Waton ka san wani abu ne?
A sai ka faɗi.
Wannan ganin siyasan bana idan ban tashi tsaye ba, wallahi tallahi ba zan kai labari ba.
Wannan haka.
Don bisa halamu duk sun riga sun nuna ga baki ɗaya kaman wallahi ba zan koma kujera na ba.
Wannan haƙu.
Don haka kai ma sanin kanka nan ban koma kujerar nan ba akwai matsala.
A'a ba ƙwarai ma kuwa.
Hawan jini zai iya kama ni yankin faɗi.
Ƙwarai ma kuwa.
Mutu. Shine babban matsala na yanzu.
Ranka ya daɗe.
Yanzu ka san me za a yi ne?
A'a.
Ina so kafin mu je gida a hanyar nan namu za ka raka ni wani wuri. Kuma duk abun da muke da kai ina so ya kasance sirri ne tsakanin da kai. Ba na so a ji ko ina. Inda ka gani kai shiru. Abun da ka ji kai shiru. Kai ma kana so ka girma to ya kasance kai ma bakin ka shiru. Duk abun da ka gani ka rufe idonka kai shiru da bakinka.
Haka ne.
Kada jama'a su ji.
To a ranka ya daɗe ko na sai ko za ka gaya min wurin?
Ba ruwanka, kai dai kawai ka sa ido.
To shikenan.
Yawwa.
Honorable, sai ka koma. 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 Honorable, sai ka koma.
Guguwar siyasa. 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 Guguwar siyasa.
Tab. Honorable, akwai gagarumar matsala.
Ni ko na san da matsala malam, don irin gudun da na yi. Wallahi rabona da irin wannan gudun tun lokacin da nake secondary school nake buga ƙwallo.
Wannan bakin jini naka ya ɓaci. Ai mutane suna kallon fuskanka ne yadda ka san ana yaye saman kicin. Amma Allah ya taimake ka da ka zo nan yau. Da ka saba yau baka zo nan ba, da kai da wannan mulki sai dai ka ga wasu suna yi. Amma ka ci sa'a, sai dai akwai mafita. Yanzu abin da za a yi, shirya wannan babbar riga. Ba ni ita. Ina zuwa.
To yo me za a yi da rigar honorable ne? To ni dai ki yana hannuna. Idan aka bi wani abu da honorable ya ɓace ni kaga fecewa zan yi billahi lazi. Ya Allah shi kyauta.
Sai na koma Abuja? Ina sai na koma Abuja nan, ƙarya ne wallahi.
Bismillah. Honorable.
Allah shi gafarta malam.
An dace. Riƙe wannan babban riga. Sai dai akwai sharaɗi. Kaga wannan babban riga? Kaga wannan kayan da ke jikinka? Da hulan da ke jikinka? Da takalmin da ka shigo nan da shi? To kar ka rabu da shi. Yau saura kwana nawa a yi zaɓen?
Saura wata 2.
Wata 2?
Da ɗan kwanaki.
To babu canji daga yau har zuwa ranar zaɓe. Kar ka canja komai. Duk inda za ka je ya zama wannan abun na jikinka.
Allah shi gafarta malam. Ai in dai ka ce ma ba ma iya wannan kayayyakin ba. In ka ce daga yau kada na yi aski, kada na yi wanka daga nan har ranar zaɓe, wallahi zan yi. In dai har zan koma Abuja. Don Abuja nan malam, wallahi sai na koma. Ba zan iya zama ba tare da nan Abuja ba malam.
Ba komai.
A taimaka mini.
A kiyaye wannan dai.
To shikenan.
Sannan bari in ƙara maka da wani abu ɗaya.
Eh.
Yawwa, kaga wannan? To ita ce dole ƙanwan naki. Sa a yi maka ko ba a so. To karɓe shi. Wannan abu da na baka, mutanen da duk suke jayayya da kai da wanda suke hasada da kai, duk lokacin da za ka yi magana da su, ka sa ta a hannunka, bayan ka sa hannunka yayin da kake magana, ka juya ta ko ka matsa ta. Ba za a sake jayayya da kai ba, kuma mutum ko hasada da yake da kai an gama. Shi kansa shugaban zaɓe wanda zai sanar da zaɓe, in ka zo ka murɗa wannan abun ka ce sanar da ni, ni na ci zaɓe, zai sanar. An gama.
Haka nake so malam.
Yawwa.
Abun da dama nake nema kenan malam. Na gode.
Yawwa, ba
Na gode malam. Ga wannan malam za a ɗan.
To, abin sadaka sa anan, sa anan, sa anan. Yawwa. Kar ka manta. Ka san wannan abu sai an bi shi da jini, abin yanka. Ka nemi baƙin rago, baƙin irin wanda babu alaman fari ko dai a jikinsa. Na fata ka fahimta, kuma ya zama yana da gemu. Dala ka kawo maza a yanka saboda abin ya tafi gaba ɗaya. Ina fata ka ji.
Na ji malam.
To madalla.
Na gode malam. Amin amin malam.
Ba komai.
Na gode malam.
Madalla.
Na gode. Wannan dai shine kawai.
Eh shine.
Allah an gama.
Honorable, honorable.
Na gode malam.
Ba komai.
Abuja na malam.
Eh.
Ba zai yiwu bane malam.
Kana ma Abuja ai, kar ka damu. Kana ma Abuja.
Dan kai daɗe.
Me kake sauraro?
A'a babu wallahi, babu komai. Wallahi babu.
Naga sai kallon can wurin.
A'a ta can din ne akwai wata akuya ne tana naƙuda. Allah ya baka yawan rai.
Eh yawwa na tuna.
Eh.
Kace matanka tana da buki gobe ko kana?
Kwarai ma kuwa.
Kana bukatan baka kuɗi.
Kuma kai ka min alƙawari kace zaka bani kuɗi. Ko baka ba?
To ka kafa halin yanzu da ake ciki gaskiya ban da kuɗin da zan baka. Ban da kuɗin da zan baka yanzu.
Amma ranka ya daɗe kaga ba haka muka yi da kai ba. Kai fa kace in an gama abubuwan da zaka bani kuɗi kai ma mai bintalo ta tafi bikin nan.
Amma ka manta yau da gobe sai Allah ne? Na ce maka ban da kuɗi, ban da kuɗi.
Ƙwarai.
Eh?
Amma ranka ya daɗe ka dai duba ka gani.
Okay to ina zuwa.
Yawwa.
Ina ganin layin nan zai fara aiki daga kanka.
Ina gani ba fa.
Gambo? Ji.
Ranka ya daɗe.
Ina so ka je ka nemi bashi. Duk inda bashi yake ka je ka nema. Ka je ka biya ai wannan bikin. Idan aka gama ka nemi kuɗi ka biya.
Ba komai. Ba a ba komai. Ai ba a jayayya da kai. Ai ba a jayayya.
Ha, yawwa.
Honorable barka da dare, ya gajiya gajiyan hanya, da fatan an yi nasara a kauyen Mati.
Eh alhamdulillah mun je kauyen Mati kuma gaskiya mun fuskanci ƙalubale gaskiya sosai a kauyen Mati. Shi yasa ma nace cikin daren nan lalle lalle da ke da woman leader ku taho mu tattauna mu.
Mu ga yadda za mu fito mu kauyen Taɓare. Ina ita woman leader take?
Ita woman leader gyatumanta ba da lafiya, ba za su samu zuwa ba, tana gida tana kula da ita.
Ok, to Allah ya bata lafiya. To dalilin din da yasa na kira ku nan, kamar da na faɗa miki, shine lalle ya kama mu dole gobe sai mun je kauyen Taɓare, don shi abokin takararmu jibi na samu labari akan zai je kauyen Taɓare. To kuma kin ga yanzu ya kamata dole mu gobe mu je mu riga shi zuwa kauyen Taɓare. Amma yaya can kauyen Taɓare? Kun je kun samu mutanen, ya kuka yi da su?
To mun je dai kauyen Taɓare da ita woman leader, kuma komai mun sa mun placing in shi in order. Mun samu mata, mun samu 'yan majiya ƙarfi da wasu manya a cikin garin, mun musu magana. So duk inda dai da a samu ɗan problem, mun ɗan tackling in shi for now. Ba wani matsala in Allah ya yarda.
To alhamdulillahi, wato muna buƙatan ƙauyen Taɓare sosai fa, muna buƙatan ƙauyen Taɓare. Wallahi ba don Allah ba ƙauyen Mati. Wallahi ba don Allah ya ƙwace mu ba, ina ga watakila da gawan mu aka ɗauko daga ƙauyen Mati.
Kawo honorable?
Eh.
Kai.
Da ƙir da ƙir muka sha muka dawo. Shi yasa na kira wannan emergency meeting ɗin in zo in ji ya kuka yi. Ba lokaci, don shi wancan ɗan takarar yana maganan jibi zai je ƙauyen Taɓare. To kun ga dole ya kama mu gobe.
Gobe mu samu isa.
Mu samu mu je wurin. Mu riga shi zuwa.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai fa.
Yawwa.
Bisa ga yadda na ji, yadda kuka samu matsala can da kuka je ba ku samu shi mai gari ba, ba ku kuma samu malaman addini ba. So kaga in mun je wannan gobe kauyen Taɓare, ya kamata lalle lalle mu samu shi mai gari da kuma malaman addini domin mu guji matsalan da aka samu a baya. Don gaskiya is very important.
Eh to, ke ma kin ce wani abu. Gaskiya da muka je kauyen Mati ba mu samu ganin mai gari ba, kuma ba mu samu ganin malaman addini ba. Kuma na yadda da shawaranki, in Allah da idan muka je kauyen Taɓare, kafin ma mu fara yawon kamfen da sauransu, neman jama'a da sauransu, zan iya ƙoƙari na in ga mun je mun samu ganin mai gari da kuma malaman addini. Ya wannan shawara ne mai kyau, kuma Allah yadda za a yi haka.
To ga ɗan waɗansu takardu, ɗan wasu list nan da muka ɗan yi daga can kauyen Taɓaren.
List ɗin me ke na wannan? Na me ke na wannan?
Ɗan abubuwan da saye ne honorable, a ɗan je a basu. Kaga can kauyen Mati ba ɗan kai musu wani abu ba. So wannan kuma ya kamata in da je a ɗan kai musu ɗan omo, ɗan sabulu da ɗan sauransu.
Wannan Indomie fa nake gani kuke rubuta 600,000 ma kai 650,000. Indomie kaɗai?
Indomie ne da taliya.
Me haɗa yan ƙauye da Indomie? Me haɗa yan ƙauye da Indomie? Ai wannan ya musu yawa ai. Dududu su ne a ƙauyen nan ne. Ya samu musu Indomie na 15,000. Je a ba su.
Gaskiya honorable bai yawa ba.
Wannan kuma taliya da makaroni kuna maganar 250,000. Nan ƙauyen, haba, ya kuke ba kamar ba ku san kuɗi ba ne. 13,000 ya ishe su. Abin da kawai za a yi kenan, ki je ki riƙe. Gobe kafin nan mu tafi ki biyo, sai mu je kasuwa da ni za a je a siya, sai a kai musu.
Wannan ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai yiwu ba. Ya kasa sosai.
Ya zaki ce ba kamar yaya?
Haba. Wannan list kuma haka?
Haka yi suna ne a ƙauyen nan ne.
Ba ya kai ba gaskiya.
Ina kuɗin yake? Ina kuɗin yake?
A nema kawai.
Ƙauyawa ne fa ba abin da suka sani. Kana kai musu Indomie da taliya da makaroni fa ka gama da su fa. Damuwansu kenan.
Eh, amma dai a ɗan kara list ɗin ya ɗan yawa ya fi haka.
A haka kika ce ma kenan?
Eh.
To ina zuwa. Ina assistant woman leader?
Na'am honorable.
Ki je ki nemi kuɗi, ki je ki nemi bashi duk da yake. Kina ji ko? Da kuɗin ki da ki je ki sayi wannan abubuwan. Ki tattara ki kai musu, idan aka ci zaɓe na yi alƙawari zan baki kuɗin ki. Kin ji?
To shikenan.
Tashi ki je. Gobe ƙarfe 7 Duk da na kira Malli da ban same ta ba, ke ma ki ƙoƙari ki same ta ko kuma ki aika mata sako gobe ƙarfe 7 kuna na nan wurin. Kin ji?
To shikenan.
Ki je ki nemi guri dun da yake.
Shikenan wani rabu. To shi.
Kuma kar ki manta ki ƙoƙari ki kira wancan yan media da kwanaki ka kawo shawara, su biyu nan su zo su ma da kakin su na media. Duk za mu tafi. Ƙarfe 7 na safe kuna nan a office.
Ba damuwa Allah.
Allah ya kiyaye hanya. Ki nemi kuɗin nan fa.
Na ji honorable.
Yawwa. Allah ya tsare. Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A matsayina na Honorable Abba Lado Cika Tashi, ɗan majalisa mai wakiltar wannan mazaɓar. Na zo nan ne na baku haƙuri na ɗaya na farko, rashin zuwan da ban samu na yi akan lokaci ba, da kuma wasu ayyukan da ya kamata wanda ya kamata ne da kuma wanda ya kamata in kammala su ban samu na kammala su ba. Kuma wannan ba komai ba ne ya kawo haka, yanayin yadda kasan ne take da kuma yanayin security ɗin kasan. Shi yasa ban samu na zo ba kuma na zo ne wannan ayyukan ba. Amma ina mai baku hakurin Allah ya da wannan abubuwan duk zan ƙoƙari na kammala su. Sa'an nan kuma kamar da kuka sani a can baya shekara 3 da suka shige da wasu watanni a nan wurin an zaɓe ni. Ami ƙuriya iya ƙuri'u na samu a wannan mazaɓar. Kuma shine na zo yanzu nake ƙoƙari nake roƙonku a yi ƙoƙari a yi ma jama'a magana, akwai wanda na san har yanzu suna nan suna fushi da sauransu, amma daman shugabanci haka ta gada, su yi haƙuri a sake bani dama in sake komawa. Kuma Allah da na muku alƙawari in na koma duk wasu alƙawarin da ne wanda ban cika su ba duk dan cike su. Shi yasa na ce kafin nan in shiga ko ina ya kamata in fara zuwa wurin mai gari a matsayinku na iyayenmu, dole ne sai mun zo mun fara gabatar da kanmu a wurinku. Kuma yanayin da kuka gani a nan wurin ba ni kaɗai ba ne. Na zo ne da tawagana, suna nan ne, wasu sun shiga cikin gidaje, musamman ma mata sun shiga gidajen mata sun je suna rarraba musu abubuwan da muka zo da su. Sauran kuma suna can a gefe. So shi nace bari zan samu mai gari na gabatar da kaina ya san na zo.
Alhamdulillah.
Allah shi gafarta.
To alhamdulillahi, dukkan godiya tabbata ga Ubangiji. Ya Ubangiji, muna neman dama a gare ka, duk abin da za mu faɗa zama alheri a gare mu. Honorable, muna maka barka da zuwa. Kuma mu a kasancewa mana iyayen ƙasa ba mu cewa a yi ko kar a yi. Mu sai dai mu fatan alheri da ƙudurin da mutum ya zo da shi, mu masa fatan Allah ya tabbatar a kan bisa aniyan da ya zo. Saboda ita fada kowa nata ne, ba ta da gefe, kowa ya zo za ta masa fatan alheri ne. Tunda kai ka fara zuwa, muna maka fatan alheri, Allah ya ba da sa'a. To, na dai ji bayananka, kuma a baya ma ka zo da wannan bayanai amma Allah bai baka ikon yi ba. To muna maka fatan alheri, idan Allah ya baka ka samu dama ka yi wannan ayyuka da ka faɗa. A matsayinmu kenan mu iyayen ƙasa.
To, ranka daɗe, a baya ka mana alƙawarin batun maganan bohol. A yanzu ya batun maganan alƙawarin da yake yana nan ko kuma ya rushe?
Ai daman ba wai na fasa ba ne.
To alhamdulillah.
Eh, tana nan a ƙasa.
To alhamdulillah.
In Allah yadda nan da ɗan kwanaki kaɗan ma zan kawo kamfani su zo su tona bohol a wannan Kamar guda 5 ko 6.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, bai gari kai ma za a je maka ɗaya ƙofar gidanka.
Wannan gaskiya ne. In ranka daɗe, wani hanzari ba gudu ba. Yanzu haka idan muka taho daga gari za mu shigo ƙauyen nan, wallahi sai dai mu kwana gari in dai ruwa ya riga da ya zo. Ba titi ba hanya.
Eh, batun titi da kuma kake magana ba wai na manta da shi ba ne. In Allah ya idan kuka sake bani dama na koma na alƙawari zan ɗauko muku Julius Berger kawo muku. Za a zo a gyara muku wannan wurin. In Allah da duk iya ruwa da aka yi komin dare mutum zai da gidan shi zai kwana.
To alhamdulillah.
Eh.
To madalla.
Yawwa.
Masha Allah.
Ai haƙuri dai.
To madalla,
A zaɓe ni in koma Abuja nan.
To alhamdulillah.
Babban damuwan Abuja nan ne.
Allah ya tabbatar.
Dan kwanaki ya rage. Ai haƙuri.
To madalla.
Na gode. Ga wannan zaka dan sha ruwa ko ka dan sai goro da shi.
Honorable, ka dakata. Mu fada fatan alheri muke yi da goyon bayan kowa. Yanzu in ka bani kuɗi na karɓa, wani zai zo shi ma ya bani kuɗi in karɓa, wani ma shi ma zai zo ya ba da kuɗi a karɓa. To wa zan zaɓa ko wa zan ce a zaɓa ko kuma wa zan goya baya? Kasancewa mu na iyayen ƙasa, mu ba mu karɓan kuɗi, sai dai mu fatan alheri. Don haka muna maka fatan alheri, Allah ya ba da sa'a.
To yallaɓai, duk da dai na baka kuɗi na goro da za su ma fada ka ki karɓa, amma dai don Allah ina so don Allah a taimaka a zaɓe ni. A taimaka a zaɓe ni yallaɓai, wallahi idan ba zaɓen ba akwai matsala.
Sauka lafiya, huta gajiya.
Na gode.
Honorable, honorable. Ya aka haka?
Ina kallon ka shaɗe aikin ne, ka san masu abin ne gaba ɗaya sun sa shi yayi sai kuma ka san muna lokacin ruwa.
Eh. Oke, Allah sarki. Ah, to ai ni zan iya taya ka ai.
A'a.
A'a ba.
A'a.
Honorable, kar ka zuban mana da mutunci, ga mutane can mun tara su kuma su zo su ganka kana ɗeban wannan ƙasan.
Woman leader, ba za ki ai.
Ai mu aikin mu kenan
Honorable ya saba. Woman leader. Ai kin ga honorable, ai ke ba ni mu da ni ake shiga ƙauye. Bari ki ji in fito miki a mutum. Wannan abin da ake shi ya sa mu ci zaɓen nes. Ki bar honorable yayi a har haɗa hotuna a tura. In aka gani Abuja a ce ana aiki, a turo malamin zaɓe ya sanar da mu ko ki ba wannan target kenan. Yawa, ko ki bar shi kawai ya ci gaba da aiki. Ƙwarai ma kuwa.
Ka ce honorable yana da target ɗinsa.
Wai wai wai, ai honorable wannan ma kaɗan ne daga cikin target ɗinsa. Billahi lazi.
Mu ai damuwar mu Talakawa ne kai.
Social media ku je mana ku ɗauka. Ai woman leader.
Ina media? Maza.
Woman leader. Abin da yake faruwa, kin ga honorable, wannan shi ake kira dodorudo. Ai haka muke yi a ƙauye da birni. Sai mu zo mu yi kamar muna aiki, mu ko muna aika aika ma mutane. Ki bar shi kawai.
Mu ai aikin mu kenan.
Yawa.
Ba mu son mu ga talaka suna shan wahala.
Yayi fa.
Allah kuwa ina.
Wallahi kar ka samu kanka damuwa.
Ai mu talaka su ne a zuciyarmu.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Ku ringa ɗaukar hannun mana.
Kowa ya sani ai. Mu talaka ai mu damuwar mu kenan. Ka ɗauka kenan to dan kalli nan. Dan kalli nan.
Allah sarki.
Yawa.
Ku ringa ɗaukar hannun.
Ai yawa.
Eh, ko.
Yayi shikenan. Ci gaba da ɗauka. Kaga wannan hoton kai ma ka shiga tarihi.
Kwarai kuwa.
Eh, ka hoto da honorable.
Ai abin da za a yi da kai kuma kaga abu ne mai ya haɗu.
Eh. Allah sarki.
A ku ɗauka.
Yawwa.
A yayi haka. Yayi Yayi.
Ya haka ba? To a to ba damuwa.
Yayi haka.
Yawwa.
Na nima yara kuma su taimake ni sauran.
Okay, Allah sarki.
Eh.
Eh.
Madalla.
Ya.
Yawa, to kai dan matsa.
Gana ka. Haka da shi mu gani.
Kai, wannan hoto ai ƙwarai. Dan kai daɗe.
Honorable, ashe da target ɗinka. To mu je dai yanzu, mutanen nan suna nan suna jiran mu.
Mamaki, ban taɓa tunanin za ka yi abu haka ba.
Assistant woman leader. Siyasan kenan fa.
Kwarai ma kuwa.
Siyasan kenan, media nan da ke gani. Ke dai kawai sai mun je gaba zan muku bayani.
To ai wannan shi ake kira shi dodorudo. Ai ku baki ne.
Ai
Wai a Abuja kuka same shi, mu muke shiga ƙauye.
Ba mu son mu ga talaka suna Ba mu son mu ga talaka suna shan wahala.
Kuka san irin aikin jin kan da yake ma. Kwarai ma kuwa.
Ai mu da talaka sha wahala. To ba in muka ji talaka suna shan wahala ba ma iya bacci.
Allah ya sa da gaske.
Wallahi. Ah.
Allah sarki.
Allah sarki.
To madalla.
Ya hula.
Gaske ne ranka.
Na gode fa.
Yawa to malam eh.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode fa.
A gaishe da iyalai.
Madalla, madalla.
Eh, kuma woman leader da tana nan zuwa za ta kawo omo da indomie.
Madalla. To ba komai.
Da me ɗin nan ma?
Abin kwanjin muna.
Yawwa.
Ka taba cin kwanjin muna?
Ina.
To da ka ci.
Kwantar da hankalinka.
To wanga mulki za yi bala'i.
Za
A ƙwarai.
Za yi bala'i Allah yadda.
kai ka kwantar da hankalinka. To masha Allah.
Madalla.
Yawwa.
Madalla.
A gaishe min da iyalai.
Ba komai.
Yawwa.
Gode ma Allah.
Madalla.
Yawwa.
Madalla.
Ka gode ma Allah.
Eh.
A honorable.
Guguwar siyasa.
Siyasa. Guguwar siyasa.